Farko shine masallaci ana yin sa ne domin a bauta wa Allah. Allah ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Masallacin farko da aka fara assasawa a tarihi shine masallaci mai alfarma da ke cikin garin Makka. Wannan shine masallacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail suka assasa gininsa. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Duk da istilahin Qur'anin an ce al-masjidul haram yana ɗaukan fassara guda, yana ɗaukan hududul haram, iyakokin harami gaba ɗaya ana kiransu al-masjidul haram. To tunda Allah ya hana kafirai gaba ɗaya su shiga hududul haram, sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Fala yaqrabul masjidal harama, Allah ya ce kada su kusanci al masjidal harama. Kun ga a nan fassara al masjidal harama ba iya inda masallacin yake ba, hududul haram gaba ɗaya wanda ba musulmi baya shiga. In dai kai ba musulmi ba ne, to ba za a baka dama ka shiga Makka ba, ba za a baka dama ka shiga Madina ba. Sai dai in wata larura ce ta ka kware a wani fanni, za a yi wani aiki da musulmi bai iya ba, to sai a baka ɗan dama temporarily ka je ka yi aikin ka fita. Amma ba za a baka biza ba, ba za a baka gurin zama ba, ba za a siyan maka da ƙasa ba, ba za ka asasa addininka ba. Mutuƙar kaga wanda baya sallah a Maka ko Madina, wallahi taro ne hanya ya shiga. Amma da ka shiga garin, da ka doshi haram, za ka ga an sa non muslim, babu dama. Duk wanda ba musulmi ba, ba zai shiga Maka ba, duk wanda ba musulmi ba zai shiga Madina ba. Wata rana munazara tattauna ta haɗa Ahmad Deedat da wani babban rabaran na duniya. Sai yake cewa ku musulmi ba ku da adalci, ku ware wani guri ku ce ba wanda zai shiga sai iyaku. Yanzu ce shi ba musulmi ba, ya je a bashi biza ya je Maka ya je Madina, an hana shi. Sai Ahmad Deedat ya ce a ana ba da biza, duk wanda yake son ya shiga Maka ko ya shiga Madina akwai biza. Sai ce kamar ni na nemi bizan Amurka, amma da ban cika sharaɗin Amurka ba sun hana ni. Na yi ta neman bizan Amurka, ƙasashe da dama na duniya sun hana Ahmad Deedat biza. Nan ma Najeriya da zai zo hana shi biza aka yi. Haka ya ce kowace ƙasa tana da dokokinta, tana da sharaɗinta na in za ta baka biza sai ka cika wannan sharaɗin da waɗannan dokokin. Ko? Yace to mu dokanmu ta shiga Maka da Madina, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to za a buga maka biza ka shiga Maka ka shiga Madina. In ko baka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ashe laifinka ne na ƙin shigan, ba mu ba ne. Kai ka ƙi cika sharaɗin shigan, ba mu muka hana ka shiga ba. An sa sharaɗin shiga kamar yadda in zaka duk ƙasar da aka shiga a duniya, zaka je neman biza, zaka je interview, za su maka tambayoyi, za su baka sharuɗa, za su baka dokoki. Sai ka cika waɗannan dokokin za su baka dama ka shiga ƙasarsu. To haka nan mu ma mai son ya shiga Maka da Madina ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ce kaga ashe ba mu muka hana ka shiga ba, kai ka ƙi cika sharaɗin shiga. In ba ka son shiga shikenan ka zauna baka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba, mu ko ba za mu baka biza ba. To wannan shine misali na cewa almasjidul haram a nan yana nufin hududul haram, iyakokin harami. In ka je zaka ga ko ta ina zaka shigo, zaka ga an sa alama cewa haram start from here, daga nan haram ya fara, haza hududul haram. To wannan gurin shine ake kira haram. To sana almasjidul haram yana ɗaukan kuma cikin garin Makan, kusa unguwar da ke jikin harami, saboda zuwan Isra'i. Kun ga Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba daga cikin masallacin ba ne, daga ɗakin Ummu Hani ne. Amma sai Allah ya kira ɗakin Ummu Hani almasjidul haram. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram, ba a ce min baiti Ummu Hani ba, saboda da gidan nata yana cikin alharam. Sai Allah ya kira su masjidil haram. Allah ya kira gurin masjidil haram. Sannan kuma iya cikin ɗakin, inda ɗakin yake, inda ake yin sallah ake ɗawafi, shi ma an kira shi almasjidil haram. Saboda wannan sai ya zama Wato masallacin ya ɗauki garin gaba ɗaya waɗanda yake da ududul haram, wannan shi ake kira almasjidul haram. To ita Ka'aba, tarihi ya nuna an gina ta sau kusan 11, kamar da zuwa cikin littafin As-Sunna fi Dau'i Masadir Hal Asaliya na Profesa Mahadi Rizqullahi Ahmad, cewa waɗanda suka fara assasa ma Ka'aba ga uku kenan. To daga nan ba a sake yin wannan ginin ba sai lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shine gini na huɗu. Bayan Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila sun assasa wannan guri, sai kuma gini na biyar shine wasu da ake kiransu Jurhum, ƙabilun Larabawa da suka fara zama a wannan yanki, su ma sai suka sake assasa wannan masallaci, wato Ka'aba da wannan masallaci. Bayan su akwai wata ƙabila da ake kiransu Amalik, su ma sai suka zo su suka gini na shida a gurin, ginin su shine na shida. Daga nan ba a sake yin assasa wani gini ba sai lokacin Qusay bin Kilab. Lokacin Qusay bin Kilab shi ma ya sake jaddada wannan gini, wanda shine na bakwai. Daga nan sai wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tarayya cikin ginin, lokacin ina da shekara 37 ko da shida alaihi salatu wassalam, an yi gobara, wani shashi na Ka'aba ya samu problem, shine aka ce a sake gini. Aka haɗa kuɗi aka sake gina wato Ka'aba, wanda dama ita ce asasin Almasjid Haram ɗin. To daga nan shine gini na takwas. Sai gini na tara wanda aka yi shi a lokacin Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. Shi ma lokacin da Hajjaj bin Yusuf ya kawo farmaki, lokacin ana maganin khilafa, Ka'aba ta ɗan samu rauni saboda an yi ta jifanta da abin nan, sai ya sa aka rushe aka sake ginawa. To sai kuma Abdulmalik bin Marwan shi ya gini na 10. Lokacin Abdulmalik bin Marwan shine aka sake assasa ko kuma aka rushe wancan ginin aka sake yin wani, wanda lokacin daular Abbasiya ma sun so su sake, sai Imam Malik ya dakatar, ya ce masa yana so ya rushe. Bayan ya tambaye shi ingancin hadisin na Aisha da take cewa an banda mutanen ki sabon shiga musulunci ne, da na sa an rushe Ka'aba an maida ita irin asasin da Annabi Ibrahim ya assasa ta. To sai Imam Malik ya ce, ya kai wannan sarki, ina maka magiya, ina roƙonka kada ka sake rushe Ka'aba ka sake ginawa. In ana ta rushewa ana ginawa, sai haibarta da kwarjininta ya fita daga cikin zukatan mutane. To da haka shine a lokacin Ja'far bai canza ginin ba. To daga nan haka Ka'aba ta tafiya har sai lokacin daular Usmaniya. Akwai wani Sultan Murad Khan a cikin daular abin nan, wato shi ya zo ya sake ta'asisi, aka sake ginin Ka'aba, aka sake mata waɗannan abubuwa irin ƙubba na ƙasar Turawa, irin wanda ake yi a Turkiya da Istanbul. Daga nan sai lokacin Sarki Fahad shine aka sake renovation, aka sake mata ƙarin katanga a jiki. Da wannan shine wato kun ga wannan guri shekaru dubu dubu aru aru yana nan yana ci gaba da tafiya, yana ci gaba da ta'assasa, yana ci gaba da ɗaukaka, wannan birni na Makka da wannan masallaci mai alfarma. Kuma shi da yake ibada tana da tasirin guri da tasirin lokaci. Idan ka je Makka, ka je masallaci mai alfarma kai azahar, to azahar 100,000 za a rubuta ma. In kai la'asar, la'asar 100,000 za a rubuta ma. In kai magariba, magariba 100,000 za a rubuta ma. In kai isha, isha 100,000 za a rubuta ma. In kai asuba, asuba 100,000 za a rubuta ma. To kowace sallah, sallah 100,000 kuma daidai take da sallar shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Ba za ka yi sallah 100,000 ba sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Kenan duk kowace sallah ɗaya a harami daidai take da sallar shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Don ka haɗa shekara 55 da wata 6 da kwana 20 sau biyar, shi zai baka kusan shekara 250 da wani abu. To shine in ka wuni a harami, kai ka samu kamsu salawata a harami, to daidai kake da wanda ya salla a ko'ina a duniya ba a nan ba da shekara 200 da kusan 60 da wani abu. To ba dole mu je Maka ba komai tsadarta, in dai da hali, inda hali waƙe zuwa zai ƙi zuwa Maka. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya tafi Madina, Ya yi sati guda yana tafiya, ya sauka a Quba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shine assasa masallaci. Duk masallacin da annabi ne i gina shi, to yafi kowane masallaci daraja. Sai zama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fara assasa masallacin Quba, wanda shi ma yana da falala, saboda nan ne masaukin manzo Allah na farko lokacin da ya shiga Madina. Falalarsa shine duk wanda ya shiga Madina, a cikin guraren da ake ziyarta a ibada akwai Masjidu Quba. Sannan in ka je kai alwala daga masaukinka ko hotel ɗinka ko gidanka ko inda ka sauka, ka tafi masallacin Quba, ka je kai sallah raka'a biyu, Allah zai rubuta maka ladan kayi cikakkiyar umara. Amma ka tashi daga Najeriya, ka sai ticket na ka sai waye, ka samu visa, ka sauka, ka je kai umara ka dawo, to shine ladan ka zai kai daidai da wanda ya shiga wannan masallacin ya sallah raka'a biyu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar nan, sai kuma ya sauka a wata unguwa ya fara yin sallar juma'a. A nan aka fara asasa masallacin juma'a na farko, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda nan ne masaukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo, abin da ya fara nema, a nemo fili a yi masallaci. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama kwance kayansa, har ya ce a nemo, ya ga fili kusa da gurin, ya ce, "Filin nan nawaye?" Aka ce na wasu yara ne, Sahal da Suhail. Aka ce a kirawo su. Aka ce babansu ya rasu, marayu ne. Sai ce, "To, a kira su su sayan mana da filin nan." Aka yi ciniki, wasu ce dinare 20, wasu ce dirhami 10, haka dai aka sayar da gurin lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Abubakar Siddiqu ya biya. Ga amfanin masu kuɗi da masu ilimi. Ya biya. Da ya biya, to akwai guri da ake shanya dabino, da kuma wani guri da zamanin jahiliya ana binne mutane, da kuma wani guri mai kwazazzabai irin tudu da kwari ɗin nan. To sai yasa duk aka cike waɗannan, aka ciccire waɗannan gawakin kafiran, aka gyara gurin, aka rushe tudun, aka yi kiliya ɗin gurin. Sai kuma aka zo aka assasa masallaci, shine Almasjidin Nabawi, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace, "Ya Allah, Annabi Ibrahim ya wa maka addu'a Allah ya ɗaukaka ta, ni kuma na wa Madina irin wannan addu'ar da kuma ninkin ba ninkin." Da Annabi Ibrahim annabinka ne, ya yi wa maka addu'a, to ni kuma irin addu'ar da yi wa makan, nawa Madina irin ta da ninkin abin da ya roƙawa. Shi yasa an ka shiga Madina ka je ƙarshen birni, aka maka. Ka je Madina ka je ƙarshen birni. Ni da na doshi Madina sai in ji wani daɗi a raina. Ko damuwa nake da ita, da na doshi Madina sai ji duk damuwa ta tafi. To zaka je inda manzo Allah yake a kwance, kana zaka tafi da damuwa? Ba ka tafi da damuwa ba, akramaka. Idan ka shiga Madina akwai gurare guda biyar da ake ziyarta. Biyu masallatai ne, uku makwantai ne. Masallacin shine masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi ya ce ba da kai sirdi ka tafi wani guri ba in ba waɗannan masallatan guda uku ba: Almasjidil Haram, Almasjidil Nabawi da Almasjidil Aqsa. To wannan yana cikin inda ake ziyarta, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma inahin masallacin Quba. Sai kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai masa ziyara ta musamman, kai masa sallama. Ya ce duk mutumin da ya zo ya yi min sallama, Allah zai maido min da raina na amsa masa. Kuma na tashi amsawa, har da sunansa da na babansa za a kawo mu. Bisa ina mamaki, mutum ya je wai zai wa Annabi sallama kuma yana ɗaga kyamara. Ai ka ɗaga kyamara ka tafi, hankalinka ya koma kyan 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 hotonka kenan. Amma ta yi kawai ka tara hankalinka a nan gurin dai, ka nutsu, ba hayaniya ba surutu, ka je ka ce, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." To Annabi zai ce, "Wa alaika salamu wa rahmatullah." Ka ce, "Assalatu wassalamu alaika ya Ababakar, assalatu wassalamu ya Umar." Kai musu sallama. Ita ce mafi girman wani abu da aka ziyarta. Annabi ya ce, "Na hana ku ziyartar kabari, amma ku je saboda zai tuna muku lahira." Babu abin da zai tuna maka lahira irin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da zai tuna maka soyayya da ƙauna irin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka je kai masallama, sai ka wuce kuma shuhada Uhud.
Sahabban nan 70, ka je kai musu sallama, kai musu addu'a. Sannan ka zo Baqi'a, anda a nan matan Annabi suke kwance da mafi yawan 'ya'yansa da manyan sahabbai, Sayyidina Usman, duk suna nan. Sai ka je su ma kai musu addu'a, kai musu sallama. Domin Nana Aisha ta ce wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai na ga ya tashi da daddare ya fita. Ina za shi? Makabarta. Annabi sallallahu alaihi tashi, tace sai na sa Barira ta bi shi a baya. A wata ruwayan Barira ta ga Annabi ya wuce maka. A wata ruwayan kuma tace ni na bi shi da kaina, sai na je na ga ya tsaya a Baqi'a yana musu addu'a. Shine ya ce Allah ne ya turo mala'ika ya ga ya ce min in tashi in je in wa waɗancan sahabban addu'a, kai musu ziyara, in musu addu'a. Kun ga daga nan ne aka gane ashe babu abin da ya fi daraja a musulunci irin a assasa masallaci. Domin ga Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail sun assasa masallaci. Manzon Allah yana shiga Madina, abin da ya shine ya assasa masallaci har guda biyu, har guda uku ma. Sannan kuma za mu ga Almasjidul Aqsa, shi kuma wata ruwayan an ce Annabi Ishaq ne, wata kuma an ce Annabi Yaqub ne wanda ya fara assasa masallacin Almasjidul Aqsa. Lokacin kuma Annabi Sulaiman ya sake gina shi, gini na dutse da dutse. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ƙofa, ya buɗe wa musulmi ƙofa, duk wanda yake da hali, yake da iko, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya assasa wannan. Yace duk wanda ya gina, man bana lillahi masjidan banallahu lahu mithlahu fil jannati. Duk wanda ya gina masallaci, Annabi ya ce ko da faɗinsa bai wuce shekar tsuntsu ba. Wannan kun san dai misali ne, tunda shekar tsuntsu shi ma tsuntsun bata ishe shi ba, amma ana nufin komai kankantar masallacin da kake gani, in dai mutum ya assasa shi inda ake buƙatarsa, to Allah ta'ala zai bashi gida a cikin aljanna. To da haka, Alhaji Mu'azzam, muna yi maka bishara da wannan aiki da kai, cewa muna fata Allah gina maka gida aljanna. Mahaifinka da ka gina wannan masallaci saboda ya samu lada, Allah ya sa mu nan muna wa'azi, shi kuma ya can yana farin ciki cewa gidansa ya koma masallaci. Kuma kaya kyauta da baka je kaya a wani guri ba, ka zo gidansa inda ya yake, ka zo ka mai da shi wato ainihin masallaci. Wanda wannan shine abu. Ko ni kaina yanzu gidanmu inda mahaifina Malam Ibrahim yake, duk ƴan uwana na sallame su, yanzu ni ma masallaci zan mai da shi a nan Adakawa. So masallaci zan mai da shi. Duk na ce ƴan uwana kowa a sallame shi, ni a ban min shi. Ni kuma waƙafi zan wa mahaifinmu Malam Ibrahim ya koma masallaci. Domin masallaci kullum aka yi sallah, shi da yake kwance a lahira sai ya ga ladan. In aka haɗu aka yi karatun Ƙur'ani, sai ya ga ladan. Aka yi wa Annabi salati, aka yi karatu, sai ya samu ladan. In aka samu rijiya a gurin ko aka samu famfo, kowa mutane suna ɗiban ruwa sakamakon masallaci, duk sanda aka yi addu'a shi ma sai ta shafe shi. To kuma ai wannan shine iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi ba'dahu, aw waladin salihin yad'u lahu. Idan mutum ya faɗi ya mutu, komai nasa tsayawa yake. Me yake bin sa? Sadaqatin jariya, ai masallaci, ai makaranta, ai rijiya. Kowa ya kudire a nan cewa idan Allah ya hore mu ya bani arziki, zan wa babana wani aikin alheri da zai bi shi a lahira. Inda ma mahaifinka ya rasu, so ake kai abu biyar a bayansa. Kaka ɗauka cewa duk wannan da ake wa bilwalidain ihsana, tunda mahaifinka ya rasu yanzu babu wani nauyi a kanka. Akwai nauyi guda biyar. Nauyi na farko shine ka dinga wa mahaifinka addu'a. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dinga addu'a, Allah, yadda suka rene mu kuma kai musu gafara. Kaga annabawa ma suna wa iyayensu addu'a: rabbi ghfirli wal walidayya, rabbana ghfirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab, rabbana ghfirli wal walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Abu na biyu, ka bincika idan ana bin mahaifanka bashi, ka biya musu. Ka biya wa mahaifanka bashi, domin bashi yana da cikin abin da yake damun mutum a lahira. To ka biya wa mahaifinka bashi in ka tabbata, kai shela, kai sanarwa, yadda Zubair bin Al-Awwam ya ga Abdullahi bin Zubair, yace in na rasu Kafin ka raba gado kai sanarwa. Sai da ya shekara 4 duk haji sai ya ce, jama'a, ni ne ɗan Abdullahi bin Zubair, idan akwai wanda ciniki ya haɗa su ko kasuwanci ko sana'a ko bashi ko ajiya, ya faɗa in biya masa. Sai da ya shekara 4 bai raba gado ba, yana neman ko akwai mai bin sa bashi ya biya masa. To kaga ashe abu na biyu da zaka wa mahaifinka bayan addu'a, ka sauke masa nauyin bashi. Abu na uku da zaka wa mahaifinka shine in kana da hali kai masa sadaqa jariya. As-sadaqatu jariya shine wato ka wa mutum wani abu mai ladan da baya tsayawa ko baya yankewa ko baya dakatawa. Wannan kuma an samo shi daga hadisin Ubadatu bin Samit. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, saboda haka sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mahaifiyata ta yi mutuwar fuji'a, ma'ana bata yi wasiya ba ta rasu. Ya Rasulullah, wani aiki kake ga zan yi wanda mahaifiyata ɗin nan za ta samu lada? Sai manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce masa, wato alaika bilma saqayul ma, ka je ka shayar da ruwa. Ma'ana ka je ka assasa rijiya ko famfo ko burtsatse, ka tona rijiya yadda za a dinga ɗiban ruwa. Ba abin da mahaifiyarka take buƙata na gaggawa irin kai mata waƙafi na rijiya a samar da ruwa. Zaka sai zama wannan shine wato asasi na uku da zaka wa mahaifanka. Abu na huɗu da zaka wa mahaifanka shine yin zumunta da ƴan uwansu, ko mahaifiyarka yin zumunta da ƴan uwanta. Kada ka ce tunda mahaifina ya rasu da ƴan uwansa da danginsa ba ruwana da su, ko tunda mahaifiyata ta rasu da ƴan uwanta da danginta. A'a, ƴan uwan nan na babanka da ƴan uwan nan na babarka da ƙawayen wato babarka da aminan babanka, duka ci gaba da mutunta su da zumunta da su bayan mahaifinka. Hakan zai jawo abu biyu. Na farko, ba za a manta da mahaifinka, za a yi ta faɗa sunansa har wasu zo su ji ma waye wannan mutum. Sannan na biyu, kullum kai musu abin kirki za su ce me? Allah ya ji kan mahaifinka. Kana ja musu addu'a daga wanda suka san shi, suke da shaida a kansa, suke da kusanci da shi, kuma shaidan na kusa Allah ya fi karɓa akan shaidan na nesa. Za su ce, Allah sarki yaron nan, Allah ya ji kan mahaifinka, kaji Allah ya gafarta masa. To wannan abin da zaka jawo ai ta faɗa masa, to wannan yana cikin abin da wato mahaifi zai alfahari da shi a lahira idan ɗansa yana masa. Na biyar shine malamai suke da saɓani kai masa ziyara wato makabarta. Wasu sun ce mutlaƙan, wasu sun ce lokuta bayan lokuta ka dinga ziyartar kabarin mahaifinka kana yi masa addu'a. Ka dinga yi masa addu'a lokaci bayan lokaci. Za ka wuce ka ga a ga kabarin mahaifina can, ka leƙa. Musamman kuma yanzu ma da kaburburan suke lalacewa, suke rushewa, suke hujewa. Kaga wata ran ka leƙa ma za ka ga halin da kabarin yake ciki. Za ka ga ko ya huje ko bishiya ta fito a kai ko ya abin nan, kaɗan gyaggyara, kaɗan ciccire ka abin nan ɗinsa da sauransu. Ko kuma ainihin ka je kai masa sallama, kai masa addu'a, kai wa sauran musulmi da suke cikin makabartar addu'a. To haka wannan yana cin abubuwa guda biyar da ake so. Sannan kakka jawo masa zagi. Kada ka dinga yin abin tsiya da za a dinga cewa da kai da baban naka kun ci kaza kaza. To kada kai wannan. Ka jawo a dinga yabansa, ana sa masa albarka, ana masa addu'a. To wannan shine wato amfanin assasa irin waɗannan wato guraren da masallatai da makarantu da cibiyoyin koyar da sana'o'i da cibiyar karatu da makamanta irin waɗannan. Duk amfaninsu yana bayyana, yana tabbata a irin waɗannan hali. Sai shawarwari na guda biyar ga matasa. Matasa, abubuwa biyar su suke assasa matashi mai nagarta. Abu na farko shine neman ilimi. Ba za ka taɓa cin nasara a rayuwarka ba sai ka mai da ilimi ya zama mai mahimmanci. Karatu, ai karatu, ai karatu, ai karatu. Duk wahalar da za ka sha a karatu kakka fasa shi, domin karatun zai taimaka maka da izinin Allah ka fita daga cikin wahalar. So kana zuwa makaranta a ƙasa ko kana zuwa makaranta da wahala, in dai kana ilimin kana shan wahala, to ka ci gaba, wata wahalar za ta ƙare, amfanin ilimin kuma zai bayyana. So da haka mai karatun addini ya tashi ya yi shi da kyau, mai karatun zamani ya tashi ya yi shi da kyau, wanda yake son ya haɗa biyun ma ya tashi yi su da kyau. Muna buƙatar matasa masu ilimi zaƙaƙurai a fannoni daban-daban. Fannonin ilimin nan muna da rauni. Sai ka je wani ƙauye a kudu ka tarar iya local government ɗin ko iya yankin suna da professor 50 zuwa 100.
Amma mun sai ka tarar da wata jiha a nan, 'yan asalin jiha profesa guda 50 ma babu, saboda ba a dage a wannan fannin ba. To na duniyan ma kenan. Duk da yake Allah ya taimake mu na lahira ana ƙoƙari, muna da hafizan Qur'ani, muna da alarammomi, muna da ustazai, amma ana neman ƙarin su. Ana buƙatar ƙwarewa a fannoni daban-daban na ilimi, domin mu ne al'ummar da Allah ya ce mana iqra'a, ku yi karatu. Mu da karatu aka san mu. Wahayin da Allah ya fara yi wa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce masa? Ka yi karatu. Iqra'a bismi rabbikal lazi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Da haka karatu shine asasin mu, shine tushen mu. Da karatu Allah da farko bai ce ai sallah ba, bai ce ai tauhidi ba, bai ce ai azumi ba, bai ce ai zakka ba, sai ya ce ai karatu. Domin duk abin da Allah yake so yana cikin karatu, duk abin da Allah baya so ma yana cikin karatu. Ba za ka yi abin da Allah yana so ba sai da karatu, ba za ka bar abin da Allah yake ki ba sai da karatu. Ka gane ma wannan daidai ne sai da karatu. So ilimi tushe ne, ba a ba da uzuri a wajen rashin karatu. Duk wahalar karatu, duk tsananin karatu, in dai an yi shi za a ga amfaninsa wata rana. Ko niyyarka da kyau ko niyyarka ba kyau, ka tashi kai karatu, domin niyyar ma tana canzawa, amma rashin karatun in ba a yi shi ba ko ba zai canza ba. Sannan abu na biyu, sana'a. Sana'a muhimmiya ce a rayuwar matashi, kuma a daina rena sana'a, a girmama sana'a, a mutunta sana'a, a kuma yi sana'a. Mun taso a cikin garin nan, mun girma a garin nan, kuma mun san iyayenmu babban abin da suka mai da shi gaba shine sana'a. A unguwanninmu, na san unguwannin kuma haka ne nan, da wuya ka ga gidan da ba a sana'a. Ka tunano gidaje yanzu aka ce kowa je yayi list ɗin a unguwarsu gidaje 50 da ake sana'a, zai ga mafi yawa matanmu da iyayenmu da gidajenmu duk akwai sana'a yi. Can ana ɗan wake, can ana yin shinkafa da wake, can ana yin dubulan, can ana yin alkaki, can ana yin nakiya, can ana yin dubulan, can ana yin kaza, can ana kaza. Ko ina sai kaga akwai wata sana'a da ake yi a cikin gidaje. Irin waɗannan sana'o'i da ana ƙarfafawa mata su da jari, su ci gaba da rena waɗannan sana'o'i, renon waɗannan sana'o'i na cikin gida, su bunƙasa su har a fara yin product na waɗannan kayan ana fita da su waje. Yanzu nan na je Abuja, sai na shiga wani supermarket, sai kawai na ga kuli-kuli a cikin leda, a rubuta kuli-kuli. Yanzu kuli-kulin har ya samu gatan da zai shiga leda, kuma an fara fita da shi ƙasashen waje. Mutanen Canan nan da komai ci suke yi, malam, ka samu aka baka lasisin ka dinga kai kuli-kuli Cana, ai sai an nemi kuli-kuli da na an rasa. Kuma gashi sunan ya kama da irin sunayensu, kuli-kuli. A gani nan da za ga ana buga layi. To yanzu kuma wani shi ma yanzu ya fara yin kilishi, ya fara yin kilishi, shi ma ana fita da shi waje. An gyara shi, an saka shi, an masa abin an sa shi a leda, an gyara shi, ana fita da shi waje. Haka nan dambun nama da ana yi. To kaga waɗannan duk alama ce ta cewa sana'o'inmu ma suna kiya ɗin nan, wata za ga ana fita da ita, su alkaki ɗin nan, su dubulan ɗin nan, su bakilawa, su ina alewa ɗinya, ɗinya, alewa irin ta da, alewa mai yaji. Yanzu 'ya'yanmu sun daina shan wannan alewa, sai irin wannan da ake kawo daga waje. Alewa ɗinya, alewa mai yaji, alewar kaza, alewar kaɗanya, ɗinya, kaɗanya, da waccan ɗayar da kanya. Duk waɗannan abubuwa ne za a iya sarrafawa a mai da su kuɗi, a fitar da su waje. To suna muna nan abubuwa da yawa. Yanzu kun ga an fara yin garin ɗan wake, an fara yin fura da kakkiya, an fara yin garin wato abin nan rogo da sauran abubuwa dai waɗanda in muka gyara su, maimakon mu ta zuwa muna siyo su, nasu suna gyara nasu, muna musu ciniki. Din aka ƙarfafa waɗannan sana'o'i namu na gargajiya, wallahi za ku ga yadda mutane cimakan nan ya yi wahala, su gero ɗin nan, za ka ga nan gaba kunu ɗin nan za a fara fita da shi, kunun tsamiya da kunun gyaɗa da kunun kanwa da kunun menene, da kunun aya da kwalba da nono. Duka waɗannan abubuwa ne da wallahi tara za a iya fita da su waje. So a kamata matasa mu buɗe ƙwaƙwalenmu, mu ga cewa ya za mu yi mu inganta sana'o'inmu na hannu, mu inganta sana'o'inmu na gargajiya. Mafi yawan unguwanninmu na cikin gari zaka ga da sunayen sana'a ma wasu ka fi shahara.
Muna da Kirfi, ko muna da Agadasawa, muna da 'yan alewa, muna da me, muna da 'yan gurasa, muna da mabuga, muna da dukawa, muna da makera, muna da 'yan rake, muna da 'yan awaki, muna da soran ɗinki, muna da majema. To, duk waɗannan sana'o'i ne suka samar da unguwannin. Kenan ashe tsarin da aka yi wa Kano da can, an mata tsari ne a matsayin ɓangaren industrial area da kuma residential area. Ga guraren sana'o'in kuma yanzu mafi yawa za ka ga daga ƙasashen duniya, an ka zo kasuwar mu ta Kurmi, za ka ga ana zuwa da ƙasashen Turai ana siyan irin waɗannan abubuwan na gargajiya. Ga dukawa inda ake yin abubuwa na da fata, ake sarrafa fata. Ga Ƙofar Wambai, ƙwararrun da suke takalma Ƙofar Wambai, wallahi in suka samu kayan aiki sai sun buga da na waje. Sai an maka takalmi a Ƙofar Wambai, wani ya dinga rantsuwa cewa Italy ka siyo shi, saboda su ma Italian irin na Ƙofar Wamban ne gwamnati ta taimake su ta gyara abin, suka zo har suna sai da takalmin miliyan 1 har fiye da haka. Saboda haka waɗannan abubuwa duka sai mun yi ta tunanin yadda za a inganta su, a ƙarfafa sana'a. Yanzu karatu kaɗai da dogaro da takarda ita kaɗai ba za ta baka abin da kake buƙata ba. Aikin gwamnati ba zai ƙosar da kai da bukatu ba. Dole sai an haɗa da sana'a da aikin yi, wanda shine shawara ta biyu. Shawara ta uku, lalle mutum ya ƙoƙari kai ya saba wa iyayensa, domin wata rashin albarkar da lalacewar daga saba wa iyaye ne. To yanzu Allah ya jarabce mu da yara kangararru, ya sa babansa kuka, ya sa babarsa kuka, ya jawo babansa zagi, wani ma ya jawo a zo a kama uban, wani ya jawo a zo a kama uwar, wani ma ta kai har zagin uwa suke da uban, wasu ma har sun daga hannu sun fara dukan iyayen, wani ma har ya kashe uwar, wani ma har ya kashe uban. To wannan yaya za a yi rayuwarsa za ta yi albarka, wanda uffin ma Allah ya hana ka ce wala taqul lahum uff? Uff ma aka hana ka fa ka ce wa babarka uffin. Wajen fassara uffin a aikace, wasu malamai su ce tsaki, wasu ce harara, wasu ce ainihin wato abin nan gunaguni, ko irin kash ɗin nan, ko irin tsaki ɗin nan, duk an fassara wato wala taqul ma uffin wala tanharhuma, kaka musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima. Saboda albarkar rayuwarka da makomata da ci gabanta da albarkata da arzikinta da ɗorewarta da ci gabanta yana da alaƙa da albarkar da iyayenka suke sa maka da farin cikin da ka saka su. Idan mutum ya zama la'antaccen iyaye, tsinannen iyaye, mara albarka, bai san darajar babansa, bai san darajar babansa ba. Yanzu abin mamaki, wallahi muna matasa, muna yara, mu muke wa iyayenmu wanki, amma yanzu yayan yanzu zai ma wanki? Mu muke musu shara, mu muke musu wanki. Lokacin da ana tsutsa ɗin nan da irin kwarkwatan nan, mu muke ɗago katifin su mu zo mu shanya a rana, mu bi muna kashe kuɗin cizo da kwarkwata da yake fitowa daga jiki. Lokacin ma ba arzikin da za a ce ma komai sai an goge. Wasu su ban mana aikin suna mana dariya, an ban an jibga mana wanki. Ashe wannan wankin albarka ne a gaba. Ana ta Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, ashe albarka taruwa take yi, taruwa take yi. Saboda haka duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, ko za ka yi rigima da kowa a duniya banda babanka, banda babanka, ka tabbatar iyayenka suna cikin farin ciki da kai. In ba haka ba, wallahi ko me ka sa a gaba ba za ka yi nasara ba. In kasuwanci kake yi da alhakin iyaye, ba a nasara. In karatu kake yi na addini ko na zamani da alhakin iyaye, ba a nasara. Idan wato siyasa ma ka shiga da alhakin iyaye, kai ta faɗuwa kenan a zaɓe. Kai ko bal kake, an dinga cin kulab ɗinku kenan. Sai ranar da aka kore ka kulab ɗin zai zama ya ci gaba. Amma in dai kana ciki an dinga cin kulab ɗin nan, saboda mai alhakin iyaye yana buga musu bal, shi ba zai ci ba ko ba zai ba wani ya ci ba, alhakin ya shafe shi ma. So rayuwa ba ta ci gaba kwata-kwata idan akwai alhakin iyaye. Saboda haka Allah ta'ala bayan tauhidi babu abin da ya ƙarfafa mana irin iyayenmu. Saboda haka a riƙe iyaye da kyau, a kyautata musu. Shine abu na nawa? Abu na uku. Abu na huɗu, sallah. Sallah, lalle mu riƙe sallah. Matashi, in kana son rayuwarka ta yi kyau, Kamsu salawati, ko me ake kai wasa da sallah, ko me za a yi, a yi sallah. In dai ana sallah ba za a lalace ba. Ko ka yi wata shiririta, in dai sallah ta tsaya za ka ga ka dawo. Ko ka tafi, in dai kana sallah za ka dawo. Amma alamar da za ka fara gane ka lalace, da an ce Allahu Akbar za a yi sallah, ka ji ka gudu ka bar gurin. Amma duk abin da kake, in dai kana kamsu salawati, sai ka ga abin ɗaukaka. Akwai wani da mutane suka mai da shi mahaukaci, har suna zolayarsa yana ta fankata a shari'a, Umar Bush. Sai na ga ana ta zolayarsa yana ta fankata a shari'a a social media. Sai na sa aka nemo min shi Hizba. Sun ce, kai yanzu ba abin da ka iya a duniya sai dai ka ta kundama a shari'a, Umar, ai ba daidai ba ne ko? Wallahi malam, nace to dan Allah ni dai alfarma da nake so kai min, a dai ci gaba da abubuwan barkwanci da wasa, amma a shari'ar nan don Allah a yi a daina ta. Sannan Umar, kakai wasa da sallah. Ya ce wallahi malam bana fashin sallah. Duk wannan shiriritar ta Umar, in aka kira sallah ko me yake ajiyewa yake je ya sallah. Nace to za ta ke to shi yasa kuka yanzu ya samu mukami a ofishin shugaban kasa, kai kana nan da digirin ka uku, ango kuma baka samu koi ba. Kana can kana ga mahaukaci ne shi, ashe yana sallah. In kana sallah sai ka bulle wani gurin da mutane za su yi mamaki. Mun yake ce mahaukacin muna nan zaune yanzu an ba ma to yana sallah. Wallahi ya ce su ma abokan na suka gaya mun, suka ce wallahi malam, duk inda Umar din da yake ji an kira sallah zaka ja ce a jaye sallah. To wannan sallar da kake yi, tasirinta sai ta ga ko mahaukaci ne kai ko dan banza ne kai, in dai baka ci mutuncin iyayenka ba kuma baka wasa da sallah ba, to wallahi sai an ga amfanin sallar da bin iyayen nan a jikin kwataransa ya bayyana. Tun yana faɗan wannan nace to wannan insha Allah nan gaba sai ya fita daga wannan shiriritar in dai yana sallah. Nace kana sallah? Umar ya ce a office ina, ya ce wallahi yana sallah. Su ba abokan suka ce lalle wannan duk shiriritar da yake, da an ce Allahu akbar sai a jaye sallah, ko ya funtumo abar ya tashi a jaye sallah. Mun ga yanzu gashi yanzu yawo ake ta yi da shi a duniya ana nuna shi amfanin sallah. Duk shiriritar da kake, in dai kana sallah, in dai sallan nan Allah ya karɓa, to wata ran sai kaga tasirinta. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Saboda kan mutum ya wasa da sallah. Ko me ake, game ake yi, bal ake yi, me ake kiransa, ludo ake yi, karta ake yi, caca ake yi, kallon fim ake yi, social media ake, mining ake yi, da an ce Allahu akbar, da an ce Allahu akbar, a zo a yi sallah, a je a ci gaba. Amma in ba a sallah har ya zama game ɗinka ko cacarka ko kartarka ko lidanka ko mining ɗinka, ka ƙi yin sallah kuma kana neman ci gaba a wani abu, Allah baka isa ba, tunda dai ba naka ba ne, abin na Allah ne. Amma dama akwai shiriri ta samartaka, wannan ko akwai irin tasa. Wani bal ne, wani ɗan haka ɗin nan da sanda, ko baka ji ne, wani ya ɗan zuzzuƙa wiwi, wani ya ɗan zuzzuƙa taba, wani ya ɗan yi kaza. Amma ƙarshen an kai hankali sai ka ga duk waɗannan shiriritar an watsar da ita. Amma banda cin mutuncin iyaye, banda wasa da sallah. Sannan abu na ƙarshe na biyar, shaye-shaye. Lalle matasa ku nisanta kanku daga shaye-shaye. Haka kuskura in abu ya dame ka, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kada ka kuskura wani ya baka shawara. Yanzu wani da ake cewa matasa su zo su tuba, muna kiran matasa su tuba, sai ya zo Hizba ya ce min, a karama kalla ya zo ne. Ya ce to kai kuma daga ina? Ya ce ni ne wani. Me kake? Ya ce min wallahi shi dai wani abokinsa ne sa shi ya fara shaye-shaye. Yace saboda in ba shi da kuɗi, ga mahaifiyarsa tana cikin talauci, tana cikin damuwa, babansa ya rabu da ita, to in yana cajin kai sai ya rasa me zai yi. So na ya ce masa bari in baka wata, in ka afa ta zaka ji lu, zaka ji ka tafi kawai. Ce to daga nan ya fara afawa, yana dan jin relief din bakin ciki da damuwa, har abin ya zai masa jiki ya zama dan ƙwaya. Kuma yanzu yana shan kala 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 kala.
Shi kuma idan akwai wani stage ɗin da zaka kai a cikin shaye-shayen, ba za ka iya dawo da baya ba, saboda ya riga ya affected ɗin kwakwalwarka. Yanzu akwai wasu masu shan gwana a wani guri can cikin Sabon Gari. Sai na ce a je a ɗauko su. Za ka ce, "Malam, da gwanar za ka sai musu gwanar ko?" Kamar ya ni da zan hana su shan abin? Suka ce ta an karaba su da ita mutuwa za su yi. Mutuwa za su yi, saboda ta zame musu kamar ruwa. Shi yasa kawai a nan suke kawai suna sha. In ka ɗauko sai ka siyo masa, to ni kuma na siyo masa, kuma na so ya zo ya mutu. Ka gani? Don haka sai ka yi tunani, ka yi lissafi, ka nemi ƙwararru, ya zami da waɗannan fitar da su daga wannan yanayin da suka shiga ba tare da sun mutu ba ko ba tare da sun ci gaba da sha ba. So da haka kakka kuskura wani ya baka shawara a zuƙa ko a busa ko a hura ko a yi allura ko a yi kaza, kakka kuskura. In ma kana yi, wallahi kai maza ka tuba, kai maza ka daina. Nan gaba dokokin da ake shigowa da su da gyaran da ake son za a yi nan gaba, ba abin da za a baka a duniya sai an maka gwajin ƙwaya. Ko jirgi za ka shiga nan gaba sai an gwada ka an ga kai ɗan ƙwaya ne. In za ka shiga siyasa, tun daga kansila har shugaban ƙasa, sai an maka gwajin ƙwaya. In za ka karɓi sarauta sai an maka gwajin ƙwaya. In za a baka limanci, sai ka aje a ba wani ɗan ƙwaya limanci yawa mutane raka'a 20. To shine ai tunda ana sha, kaga sai a je a shiga matsala. Direba a bashi ƙwaya sai ya ta gudu da ku sai inda Allah ya kai ku. Saboda haka ƙwaya ɗin nan lalle a nisanci shaye-shayen kayan maye, ai adabo da su. In abu ya dame ka, kai ta sallah, kai ta salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati wa manzon Allah da zikiri da ambaton Allah yana yaye damuwa, yana yaye bakin ciki. Kai karatun Alqur'ani, ka je majalisi, ka ji duk hadisi ana alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallama, sai ka zuciyarka ta washe. Ko ba ka da kokobo sai a ji ka cikin farin ciki. Ala bi zikrillahi tadma innul qulub. Zuciya tana samun kwanciya, tana samun fari, tana samun jin daɗi idan ana ambaton Allah. Waɗannan shawarwari guda biyar, insha Allahu idan aka riƙe su a ɓangaren matasa, to za a samu ci gaba kuma za a samu alkhairi. Haka muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Shi kuma wanda ya asasa wannan masallaci da wanda aka sassa da sunansa, Allah ya sa albarka a ciki. Kuma abin da zan ce shine makota da 'yan uwa da abokan arziki da suke wannan guri, na san kuna cikin farin ciki da samun wannan masallaci, domin zai rage muku abubuwa da dama. Ciki shine zai zama cibiya ce ta ilimi, cibiya ce ta ilimi wannan masallaci. Saboda haka za a sa karatuttuka, za a sa darussa, za a ba malamai dama da suke kusa su dinga zuwa suna ba da darussa, suna yin karatu. Mu ma lokaci bayan lokaci zan dinga faɗowa ina yin lacca a wannan guri insha Allah ta'ala. Sannan bayan za a sa karatun Qur'ani, za a sa karatun fiqihu, za kuma a sa sauran fannoni na tauhidi, na hadisi da sauransu a wannan masallaci za a dinga karantarwa insha Allah ta'ala. To kun ga ya zama cibiya ta ilimi. Sannan kuma abu na biyu zai zama cewa kuma ana yin sallar juma'a a wannan masallaci. Za a dinga gabatar da sallar juma'a a wannan masallaci, saboda haka zai sauƙaƙa wa tsofaffi, tunda yanzu gashi hawa mota a je wani guri ma yana da wahala. Saboda haka in masallaci zama yana kusa da ku, ya sauƙaƙa muku. Waɗanda ma suke da abin nan kasalar zuwa masallaci saboda yayi nisa za su samu sauƙi. Tsofaffi da kuma abin ya musu nisa da masu larura za su samu sauƙi. Su matasan unguwa zai zama suna kusa da masallaci. Yanzu baka da uzurin ƙin zuwa sallah kenan, an riga an yanke maka hanzari, domin zaka ji kiran sallah har cikin gidanka. Zaka kun ga wannan ba ƙaramin gata aka yi muku na wannan masallaci. Da haka da tsaftarsa da kula da shi da gyara shi da abin nan duk yana kanku. A haɗa kai a yi kwamiti a dinga lura da wannan masallaci, a dinga lura da karatuttukan da za a dinga yi wato a cikin wannan masallaci. Wannan shi yake raya guri, shi yake sa guri ya albarka, shi yake sa guri kuma ya ɗore. Sannan akwai limamai da za su dinga yin limanci da a masallacin na mutum biyu, amma yanzu mutum ɗaya ne. Akwai jikan babban limamin Madabo, Malam Ibrahim Madabo, ya yi digirinsa a Sudan, shi ma yana cikin, shi ne zai jagoranci sallar juma'a. Akwai kuma malami a nan, shi kuma za mu tattauna da shi, wanda za a kawo a haɗa su su biyu za su dinga mana limanci, in wancan yana nan, wannan yana nan. Sannan akwai mai kamsu salawata, akwai kuma masu kiran sallah da sauran abubuwa dai da duk za a ji tsare-tsaren su a cikin wannan wato masallaci. Muna fata Allah ya sa albarka, Allah ya sa alkhairi, Allah ya dawwamar da wannan sadaka jariya. Shi Ibrahim Mu'azzam mai rawani, Muna fata Allah ya saka masa da alheri da ya yunkuri, ko muna fata nan gaba insha Allah za a sake faɗaɗa wannan masallaci. Idan wanda yake jikin gurin ya yadda zai siyar, sai a siya a ƙara faɗaɗa shi. Muna fata Allah ya sa duk wanda kuma gidansa yake jikin masallaci, aka ce za a faɗaɗa masallaci ya samu wani guri, to shi kuma ya kamata shi ma ya ɗaga ƙafa domin aikin da za a yi shi ma ya ƙara shigowa lada. Don mun taɓa zuwa a masallacinmu na Fage, muna da gidaje kusan guda huɗu da suke jikin masallacin, duk sun siyan mana. Ƙwaya ɗaya ne daga baya da ya ƙi siyarwa. Aka yi, aka yi da shi, aka ce sallah fa za a yi, ba neman kuɗi za a yi ba, ba kasuwa za a yi ba, ba kaza za a yi ba, kuma kuɗin da za a baku za ku iya za ku sai wanda ya fi naku, kuma nan kuma kun taimaki musulunci ya ƙara faɗi. Shi ba siyarwa zai ba. Ba daɗe ba sai ya rasu, sai ansa suka ce a kawo kuɗin. Kaga shi ina jin ko rabo ne bai da shi, Allahu Allahu. Akai akai da shi har Kaduna aka bi shi, wallahi akai akai akai. Yace sam. Wanda zai biya kuɗin ya ce ka gani ɗan kasuwa ne, abin nan da zan saka jari na fa zan ɗauko a ciki bayar a wa musulunci hidima, so da an ce masallaci yana cika guri yayi kaɗan. Yace shi ba zai sayar ba. Sai ya ƙara ya ce da takwas ya sallama, sai ya ce to a kawo 10. Mutum ya ce a'a, a takwas muka taho, ba za ka ƙara mana biyu ba. Ya ce to in dai ana so, wato da an ce 10 sai ya ƙara gaba. Sai shi ma ya kafe, shi ma ya kafe, sai aka tashi a haka. Kenan ba daɗe ba kawai sai aka ce Allah ya karɓi ransa. Sai ansa suka ce mu a ba mu kuɗin mu. To ya za su a to za a yi wasa da kuɗi, kango, guri ya zama kango. Saboda haka muna fata insha Allah wannan masallaci zai albarka kuma zai alkhairi. Muna son matasa ku haɗa kanku, ku ba wannan masallaci haɗin kai, naku ne, na unguwarku ne, ku za ku yi komai, ku za ku gudanar da komai, a yi kwamiti a sa kowa a ciki, ka a ba kowa a waje, kowa ya taho ya zo a yi gudunmawa tare da shi. Muna fata Allah ya sa wannan masallaci zama cibiyar haɗin kan musulmi na wannan unguwa, zama gurin yaɗa addinin musulunci, ya zama cibiyar zaman lafiya, ya zama cibiyar alkhairi, ya zama cibiyar haɗin kai, ya zama cibiyar kaza. Allah ya kuma ya saka da alkhairi, ya kuma sa a wanye lafiya. To lokaci da ake son a fara sallah shine ana ga kamar a dinga yin sallah 12:30 zuwa 1. Zai fi sauƙi ko kuwa yayi minti 30 da huɗu ba da sallah. 12:30 za a kira sallah. Ai huɗu ba zuwa 1. Ɗaya yana yi sai a
Rage musu minti
Na? Ok, 12:50. Ɗaya saura kwata ya kamata a ce an yi sallah. So a rage minti 15 kenan. To sai ya zama kamar 12:20 an fara huɗuba. Saboda wani nan ya ɗauko dogo huɗuba sai ya ta yi. Yanzu huɗuba ba wai tsawonta ake duba ba. Minti 15, 20 ya isa huɗuba. Ko? So da haka sai ya zama 12:20 an kira sallah. 12:40 an tada sallah. Sai da 45. Sai ya zama ɗaya saura kwata an yi sallah. To, alhamdulillah. To dama lokacin ku ne. Abinda muke so dai a yi sallah a lokacinta. Kuma dama daga 12 dai rana ta yi zawali. Na'am. Ummu Hani. Sallallahu alaihi wasallam. Daga gidanta. Sallallahu alaihi wasallama. Wato tambayar da yake ya ce Annabi alaihi salatu wasallam an ce yayi Isra'i ne daga gidan Ummu Hani. Ita kuma Ummu Hani yar Sayyidina Ali ce, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Sunan mahaifiyarta Fadimatu binta Asad. Ita Fadimatu binta Asad ta haifi 'ya'ya guda shida. Akwai Talib, akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Jumana, akwai Ummu Hani. Su ne 'ya'yan Abu Talib. To saboda haka sai ya ce to kuma gashi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa neman auren Ummu Hani. To kuma gashi an ce yana gidan Ummu Hani. To ai duk ba zai kora waɗannan ba, domin Ummu Hani babanta da baban manzon Allah uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Kuma mahaifiyarta ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga ai idan manzon Allah ya je gidanta, ya je gidan wacce suke 'yan mahaifansu 'yan mazazar ne, kama alaƙar su ce da sauran ammominsa ko?
Haka suke da Abu Talib. So in ya je gidan Abu Talib ko ya je gidan yar Abu Talib, yanzu zaka je gidan yar uwar, zaka je gidan yar kanin mahaifinka ko yar uwar mahaifinka, kuma suna cikin ma waɗanda Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ya faɗi cewa wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw ba'ina aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da ya kama da haka. Wannan kuma abin ya faru a Makka ne, wataƙila wancan doka bata fara aiki ba sai a Madina. Akwai dai ihtimala da yawa idan an ce manzo Allah shine dokar, in ma kawai ya tafin shikenan kawai, shi duk abin da ya shine daidai kawai, alayhi salatu wassalam. Wanda ya je aikin haji, to me laifi? A'a, abin da aka ce kakka tafi aikin haji ka fara biyan bashi, amma akwai bashin da ai lokacinsa bai sauka ba lokacin hajin yayi. Akwai kuma mai bashin da zai ɗaga maka kai, zai ɗaga maka kafa har sai ka samu. Akwai bashin da kuma dama kasuwanci ake da shi, ba bashi shi ne da ya takura ma ba. Abin da ba a so, karanci kuɗin mutane, ko ana bin ka bashi ka tafi haji, wani ya zo ya ƙara ka a ce da ya dawo a kama shi. Bisa ake ganin istida'anka ba za ta zama tilas a kanka ba sai idan ka biya basukan da ke kanka. Amma idan mai bashin ya ɗaga maka kafa ya ce nan da shekara 10 ka bani, to ai kaga zai kai ta zuwa hajjinka. Eh, insha Allah.
Matsayin ingancin wannan magana da ke faɗa, za su sama yake faɗa tsakanin raudata da
Raddatu min riyadil janna, eh.
Ingancin wannan?
Hadisi ne ingantacce, tsakanin baiti wa mimbari. Baiti a nan da yake ɗakin Nana Aisha shi fi kusa da gurin, kuma shine yake dab da raudar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi ne tabbatacce, kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka ne, cewa baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. To sai dai wajen fassara ne malamai suka ce me ake nufi? Ana nufin lalle nan gurin aljanna ne? Wasu suka ce eh, shine zahirin hadisi. Wasu suka ce a gurin ko saitin aljanna ne, suka ce shi ma zai ɗauka. Ko in kana yawan ibada a nan zaka samu aljanna, suka ce shi ma zai ɗauka. Ko suka ce a kama yadda aljanna, suka ce duk dai zai ɗauka. Duk fassarar da kai masa, mutuƙar ba kore hadisin kai ba, to za ta ɗauka. Tunda annabi ya ce kawai baina rawdatu min riyadil janna. To kaga dai aljanna an san a sama take, wataƙila kuma duk fassarar da aka yi din dai bata kore cewa ba a yi hadisin tawilin da za a fidda shi daga ma'anarsa ta zahiri ba. Da yake Ibn Hajar Asqalani je kawo fassarorin, ya ce mafi yawan fassarorin da za su shiga cikin ma'anar hadisin, dai ba wacce za a ta kore gaba ɗaya ba.
Malam, kamar sallar da aka ce
Kace me? Eh, to akwai makirfon din? Eh, ina zuwa ga sai wanda na ba dama fa. Ina zuwa, wanda na nuna kawai shi zai magana. Ba kai zaka ce min kana da, in ka ɗaga hannunka kawai kai shiru, ina nuna ka sai ka magana, in ba nuna ka ba kai shiru. Shine ka'ida. Eh. Ya dinga zuwa karatu. In dai baka fashin sallah, kana biyayya ga iyayenka, kana halartar darussan tauhidi da aƙida da ake yi, to za ka daina. Domin waɗannan abubuwan su za su dinga yau da gobe, kamar yadda mutum ya saba laifin yau da gobe, ba zai yi kuma wani ya iya gama shi yau da gobe ba. Yasa Imamu Nawawi ya ce idan mutum yana laifuffuka da yawa sai ya kasa barin su gaba ɗaya, amma zai dinga barin su matakai matakai, shin tubansa ya inganta ko bai inganta ba? Suka ce ya inganta. Saboda wani abin shi ma mummunan kaɗan kaɗan ya shiga, wajen fitar da shi ma sai an bi shi da kaɗan kaɗan. Wanda aka ba shi jari ya tafi da kuɗin jarin? Eh. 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan bai sa abin da yake ba. Ya mutum zai baka kuɗi ka juya kuɗin ka kasuwanci, ka kwashe kuɗin ka tafi umara, a dawo ka ce kuma umara ka je? Umara ya ce ka je, sai ya kai ka hizba ko ya kai ka gaban police ka yi bayani. Now. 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 Na gane. Na gane. Na gane. Na'am.
Wanne ne ya fi idan da sallah ba ta zama Lokacin idi ne da To ko ba saba.
A sabawa ake yi. A saba.
To madalla.
Eh.
To na biyu kuma shi ne a lokacin da ake zancen sadakatul jariya, waɗanda suke mai abubuwa ne guda uku. A aka ce mutum ya gina masallaci ko rijiya da sauransu, ko kuma mutum ya roƙi Allah ya arzuta shi da Yaro wani da uku.
Ɗa na gari. Ya da'ulahu.
Sannan aka yi zancen
Ilimi. Ilimin yuntafa'u bihi.
A samar da littafi wanda mutane za su dinga amfani.
Karantawa, eh.
To wajen yaro da aka ce sai ban sani ba, sai ba a zancen yarinya ba, sai aka ce yaro kada wani
In an ce waladin a musulunci, zai ɗau yaro, zai ɗau yarinya. Eh, in kai wa yarka tarbiyya, ka ba ta ilimi, ta je ta auri mutumin kirki, ya riƙe ta da kyau, aka yi ta haihuwan 'ya'ya, sadaka jariya ne. To dama abin da na ce, ai na sa lokacin da na sa ne ya cika cif cif. Dama na ce muku awa 1 zan yi daidai. Minti.
Barka ne ma kar makalla. Tambayar da zan yi.
A ba tambaya za ka yi ba, gaisa za mu yi.
Kar makalla, tambayar da zan yi tunda Allah.
A'a, ca za ka yi ka ba ni izini na tambaya.
An ba ni izini na yi tambaya.
A'a. To yanzu an baka.
Kar makalla.
Na.
Tambayar da zan yi daman ta shafi sadakatin jariya. Saboda na ji kamar gina masallaci, gina makaranta, ko wani abin da zai shafi ƙarfi wanda za a rinka shan ruwa ko dai wani abu makamancin wannan. To dama abin da nake so in ɗan samu haske ga wanda shi kuma ƙarfin shi bai kai ya yi wannan ba. Menene zai iya yi daidai ƙarfin shi wanda yake wancan abubuwan suna da kuɗaɗe da yawa? Menene mutum zai iya bada sadakatin jariya wanda zai zama to ko da kaɗan ne ya amfani?
Ai akwai abubuwan da suke kaɗan kaɗan ne ɗin. Yanzu misali, mun je wani ƙauye, ƙauyen gaba ɗaya inda ake haƙa rijiya 100,000 ne. A ɗaura bakinta da a sa mata guga. Kaga in mutum ya je nan, ai ba kashe kuɗi zai kashe da yawa ba. Amma kuma abin shi yasa abin da yasa aka ce jariya, abin da shi asar ɗinsa yana nan, da sai mu ce ya ci da abinci, shi abinci da mutum ya ci ya ƙoshi shi kenan, abin ya wuce. Amma shi an fi so a dinga ganin abin, jama'a suna ganin sa. Ko da a ce misali ɗan kaɗan ne, in dai yana nan, to shine jariya. In ko baka ba, sai dai zama sadaka kawai, amma ba jariya ba. Yanzu misali kamar ka haɗa abinci, ka kira mutane, ka rarraba musu shinkafa, ka ce duk Allah ya bawa mahaifinka ladan. Kaga wannan sadaka ce amma ba jariya ba. Da sun cinye abincin, wataƙila wannan magana ta wuce ko? To amma shi sadaka jariya shine abinda ana so, shi yasa aka ce jariya din min jara, yana nan, yana nan, yana tafiya. Duk da wasu malaman suna ga in ka ba mutum abinci sau uku, to lalle abincin nan zai haifar da wani ɗan nama ko mai ƙanƙantansa a jikinsa, zai haifar da wani energy ko mai ƙanƙantansa a jikinsa. To wannan energy kuma zai ci gaba da tafiya tare da shi har ƙarshen rayuwarsa. So da haka zaka iya gina kenan ɗan adam da wani abin da ka bashi wanda ya ci ya zauna a jikinsa, ya zama wani part ne na jikinsa. Duk sanda ya sallah ko ya salati, kai ma za a baka ladan wanda ya assasa wannan mutumin har ya zama abin da ya zama.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na ni dan Daura ne ni, kuma na ji kamar ana ce ma Daurawa. Kanawa ce ma kai suka yi.
Ni ma ɗan Dauran ne, kuma ɗan Daurawan ne, kuma ɗan
Akar maka Allah, misali zan yi bayanin godiya a matsayin na
To shikenan, PRO unguwa zai yi jawabin godiya. Shine PRO ne kuma dama namu na police, sannan kuma yanzu kuma shine PRO na wannan masallaci. Saboda haka kun ga an ci gaba, kuma dama an san shi jajirtacce ne, kuma kun samu jajirtaccen PRO. Kuma dama ni mutumina ne, mahaifinsa ma mutumina ne. Saboda haka sai ka gabatar da jawabin godiya.
Kuma ni ADC ɗinka ne.
Kuma a yanzu da ban a Saudiya kaɗai ba, ni ba da kuɗi yanzu, ya za ka min ADC?
Assalamu alaikum. Mai girma kwamandan Hizba na jihar Kano.
Wannan ta fitowa.
Sheikh Ibrahim Amin Ibrahim Daurawa da tawagarsa da iyayena irin su Muhammad Turawa, Alhaji Ma'azam Iyaye da uwa da abokan arziki.
Matso.
'Yan jarida.
Matso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin bayan Allah na wannan unguwa, muna ƙara gode wa Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu musulmi, ya kuma raya mu a maka kai abin da za mu iya yi wa al'umma da iyayenmu da addinin musulunci. Hakan maka Allahu, wannan wa'azi da kai mana sanarwa, insha Allah duk abin da ka faɗa wanda zai amfana al'umma, insha Allah za mu tsara, musamman abin da ya shafi sana'o'i, zumunci, yi wa iyayen mu addu'a da kuma umarni da kyakkyawan aiki da hali da kansa insha Allah. Kuma hidimar masallaci, kamar yadda ka sani mana yake sanar da mu a kowane lokaci a kafafen yaɗa labarai da dukkan majalisi irin wannan, insha Allah za mu ci gaba da yadda abin da za mu iya wani taimaka addinin Allah da taimaka bayan Allah bi izinin ta'ala. Dukkan malaman da aka mana su, insha Allah za mu yi biyayya a gare su da kuma kyautata musu da kuma ƙoƙarin amfana da ilimin da Allah ya hore musu da kuma inganta addinin musulunci a tsakankaninmu da kuma duniya gaba ɗaya. Malam, muna maka godiya bisa jajircewa ka yaɗa addinin musulunci. Muke karuwa ko ba mu ganka ba, muna ganin ka social media da kafafen yaɗa labarai, kuma muna kwalliya da alfahari a gare ka. Kuma Allah da kuma da yin ƙoƙari inda za mu inganta addinin mu da lafiyar mu da zamantakewa. Inda ka zo lafiya, Allah bai kai lafiya. Yan tawagarka, Allah saka musu da kai. Ma'azan abu kwalliya da gare mu, shi ma muna masa godiya, Allah saka masa da kai. Wannan mahaifinsa dama wannan masallaci ne da mahaifinsa ya yi har da islamiyya, kuma wannan buri ne ya cika na mahaifinsa, da mahaifinsa yana so ya shigar da shi islamiyya da gurin karatu. Alhamdulillah, bayan su mahaifinsa wannan ɗan gari ya cika burin mahaifinsa insha Allah. Mun gode malam, Allah saka da kai.
To, subhanakallahumma.
Dattijan nan da ya magana yana so zai bayani guda ɗaya, shine manya manya.
Na za a sake jawabi ne? Ina to abin nan kanin mahaifiyarta. Menene wannan? Sadaka ce jariya? Shi yasa kai maganar littafi? Muga? Za a zo kan wannan littafin. To, kai ka wallafa shi? To, ana ya kamata ya buga shi. To, ba shi, ba shi. Bismillah, bari ya jawabin sai a yi.
Ina mana gaisuwa da addinin musulunci.
Ku sa ku kara musu sosai.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wallahi malam, tun lokacin da na ji ko na san fa'idar samar da sadakar jariya ga al'ummarsa, sai wato ya buga littafi. Ni ma'aikacin gwamnati ne, na yi ritaya, permanent secretary, na yi ritaya. Sai na ga me zan yi domin ya zama legacy, wato abin gado ga 'ya'yana. Da na duba na ba wani malami, na ga wani malami wannan magana, sai ta ai da ƴaƴan musulmi suke zuwa ina karɓa shi na yarda. To shi ne aka maka dawo sai na wallafa littafi na sa masa suna Faɗakarwa da Tunatarwa a game da addinin musulunci. Wallahi malam, littafin nan addinin musulunci ne tsantsa a cikin addinin musulunci da kuma yadda ake yin sa. Shi ne menene na yi magana a ciki, na ce menene musulunci kuma yaya ake yin sa. Saboda haka abin da nake so na faɗa malam shi ne masallacin nan ya zauna, idan an ba da dama a zan ina so shiga cikin malaman da za su dinga yin wa'azi da wannan littafin. Akwai mawdu'at misalin 700 a ciki, kuma wallahi kowane mawdu'i abu ne wanda ya kamata kowane musulmi ya san shi. Wani abu farilla ne, wani abu sunna ne, wani abu mustahabi ne. To yanzu muna nan muna ƙoƙarin ƙaddamar da wannan littafi. Saboda haka in an ƙaddamar da shi, zan yi farin ciki in za a bani dama in dinga wa'azi da wannan littafin a wannan makaranta. Shi yasa na taho da malam kwafi. Mun an fara gyaggyara, an fara duk da ga ɗan wurin da aka samu kuskure ne za a gyara. To kuma duk da haka dai ina son malam ya taho da wannan littafi idan akwai kurakurai a Don Allah a gyara mana littafin ko a sanar da mu domin mu ɗauki nauyin mu yi wannan.
Ba matsala.
Nan da insha Allah wata 3 muke ƙoƙarin a ƙaddamar da shi. Har na je na sami a chairman Alhaji Aminu Kanta zai zama chief lecturer, a ƙarshe ya yarda. Domin muna nan muna shirye-shiryen abin nan ƙaddamar da shi. To shi ne nake so da Allah sa a ƙaddamar da shi a kwamitin wannan masallaci. Zan yi farin ciki da a sa ni ɗaya daga cikin wanda za su dinga wa'azi ko amfani da wannan littafi wajen wa'azi a ba tare da.
Yayi, to shikenan, insha Allah. Insha Allah wannan littafi za mu yi nazarin sa, za kuma mu dudduba insha Allah mu ba da namu shawarwari. Kuma insha Allah idan har ya dace da abubuwan da aka abin da a masallaci, wannan babu matsala, domin ilmantarwa dama ake so a yi. Ina wanda zai jawabi a baka? Bismillah, matso gaba. Ah, kai ne ma? Kana lafiya? Kwana biyu. Ya jama'a? To Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Bismillah.
Allah saka da alheri.
Amin.
An umarce ni da zo mu yi godiya ga gidan